Abin dai mamaki baya karewa a arewacin Najeriya, kamar yadda kuke kallo nan dai kasuwar gumin dan bindiga ne, wato Bello Turji Kacalla, da sojoji da kuma gwamnati suka jima suna nema. Dan dai kamar yadda kuke gani yadda Bello Turji Kacalla kenan yake dawo da wani bindiga domin a kaiwa jami'an tsaro. Sannan nan kuma yadda kuke gani mata ne da mutane akalla sama da mutum 35 da ɗan bindigan wato Bello Turji ya kama, amma kuma sakamakon so yake wai a yi sulhu, shi yasa dai ya dawo da wannan bindiga. Sannan kuma waɗannan mataye da kuke kallon su, shi ma dai wadda ya sako su domin dai a zo a zauna a yi sulhu domin a zauna lafiya. Amma kuma duk da haka har yanzu dai ana ci gaba ne da kashe mutane da dama a yankin jihar Zamfara. Yasa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da kuma jin irin yadda aka tattauna da wa'innan mata idda kowace ta faɗa sunanta da kuma garin da take. Sannan kuma kazalika daidai ƙarshe kuma muna ɗauke da wasu munanan rahotannin irin aika-aikan da 'yan bindiga suke aiwatarwa a jihar Zamfara. Duk da dai wannan al'amari yana ci gaba da ƙara ɗaurin al'umma kai akan cewa dai gwamnati ta sanya maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda ya san inda Bello Turji Kacalla yake, sai kuma gashi nan akan iya zuwa ma gurin Bello Turji Kacallan domin karɓan saƙonni. Sannan kuma wasu malaman ma sukan iya zuwa gurin Bello Turji Kacallan, kamar da Sheikh Musa Asadu shi ma dai ya bayyana akan cewa yana yawan zuwa gurin Bello Turji Kacallan. Haka kuma zalika dai da dai sauran abubuwa da suke wakana da kuma irin yadda ake haɗuwa tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga kuma a zauna wai a yi sulhu, sannan 'yan bindiga in so koma su ci gaba da gudanar da munanan ta'asa. Duk dai masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyi da kuma 'yan takaitattun rahotannin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, don wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
To, na gode. Wannan za mu mayar wa Nigerian Army wanda suke hannun nan da dadewa, yanzu sun mayar mana, mu je mu mayar wa Nigerian Army. Muna godiya, Allah ya saka da
Alama shaidar sulhu.
Kaiwa lamba shine Zurmi Local Government. Ke ba ya sunanki? Harira. Wace karamar hukuma? To ke ba? Ke da mamaki ne aka kamo? Ke da mamaki aka kamo? Ya sunan baba taki? Eh?
Halima.
Halima, yarwa?
Eh, matanan Halima ita ce.
A'a, wannan suna kika kira ke? Yar dubu. Ita ce baba ta tara aka kamo su.
Eh, da sunanta na ita.
Su biyu aka kamo.
Da kananta ma.
Ina kanin?
Suna gida.
Oke, su an sake su, ita kaɗai ce ta rage? Ke fa ya sunanki? Ke da mamaki ne? Ke kaɗai ce? Daga ina aka kamo ki? Ke fa? Daga ina? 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 Eh?
Basira.
Daga ina aka kamo ki? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Dukkan ku rana ɗaya kamo ku? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Eh? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Duka tare kuke. Ke fa? Daga ina? Ke ce kika haifi wannan yaron a nan? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Kai baba. Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ke fa? Daga ina? Ba ki da lafiya ne? Ke ce kika haihu?
A'a, ga dai nata na ita ma shayarwa take.
To.
Ai, wannan sai an baki.
Ke fa?
Fati.
Me ke da ke fa daga ina? Ke fa? Daga ina?
Ko dai dan da zahin rana.
So dukkan ku yan kai baba ne, ku wata nawa da kamo ku? Wata ɗaya. Lokaci ɗaya kamo ku. Kuma lokaci ɗaya kamo ku. So in na fahimce ku duka 'yan gari biyu ne kawai. Ku an kamo ku wata ɗaya da nawa? Huɗu da kwana nawa? Wata huɗu cif cif. Kufa.
Wata guda da kwana biyu.
Allah shi kyauta. Ku yanzu yan kai babu ku nawa ne?
Wata guda da kwana biyu.
Guda?
Da kwana 2.
Ok. To insha Allah wahalar ta zo ƙarshe. Insha Allah.
Ku yi ta addu'a Allah ya kawo zaman lahiya. Allah ya kawo mana ƙarshen fitintunu.
Ba inda za su kwana sai gida insha Allah. Gida za ku koma insha Allah.
Kowa ya zo ya ka a tambaye shi inda abin za a kai ku har gidajen ku duk kowane insha Allah. Duk kowane. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Wannan yaron shi kaɗai an namiji mai ɗan dewaye.
Muna tare da su ba su bana.
Nan yanzu kenan kike ga wata da? Ko da kito da tsohon ciki kenan.
Ke ma a wurin su?
Mai gidan kina raye?
Wace? Daji ta haihuwa? Biyu ta haihu.
Wace ce ta haihu yaro ya mutu?
To ita tana na uwat. Ayya.
Kamar dai yadda kuka gani, waɗannan su ne akalla sama da mata 35 kenan da aka samu nasarar karɓo su daga hannun kasuwar gwamnan ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla. Bayan da kuma kuka gani a farko-farkon bidiyon irin yadda Bello Turji Kacalla ya miƙa wani bindiga akan cewa za a mayarwa jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya. Mun san dai tabbas masu sauraro da kallon mu a daidai wannan lokacin, wannan lamari mun san yana ta baku mamaki irin yadda al'umma suke iya zuwa gurin Bello Turji, kuma wasu lokutan ma in za a ji har da jami'an tsaron sojoji. Amma kuma duk da haka gwamnati, in ba ku manta ba, a baya ta bayyana akan cewa ta saka maƙudan kuɗaɗe ga duk wanda za su iya ba da bayanan inda za a samu Bello Turji. Ga malamai suna zuwa gurin Bello Turji, ga mutane suna zuwa gurin Bello Turji, sojoji ma suna zuwa gurin Bello Turji. To mun dai rasa wasu hukuma ne aka ba su dama su kamo Bello Turji. Idan kuka yi duba aka yi waiwaye lokacin 'yan tada kayan baya ta ba boko, wato 'yan haramun ta fagarin boko 'yan yankin dajin Sambisa, lokacin da Abubakar shugabansu ya jima yana ta'addancinsa, ba kwa ganin akwai wanda ma yake iya zuwa kusa da shi? Kun ga wannan ne za a ce eh, gwara-gwara wannan tabbas ta'addancin za a iya cewa da gaske ne. To amma wannan nasu Bello Turji kuma mun san cewa tabbas masu sauraro wannan al'amari yana ɗaure muku kai. To kawai masu sauraro, mu dai shawara shine kawai a ci gaba da addu'o'i har Allah ya kawo ƙarshen wannan abubuwa, domin wannan al'amari fa ya wuce tunanin masu tunani. Halin da ke ciki dai, kamar yadda Bello Turji ya maida wannan bindiga a matsayin sulhu, sannan kuma ya ƙara sako wa'innan mataye mutum 35 su ma wai a matsayin kawai so yake a buƙatar a zo a yi sulhu. Sai dai kuma batun kashe mutane a yankin jihar Zamfara, har yanzu fa ana ci gaba ne da kashe mutanen da ba su ba su gani ba, da kuma gudanar da munanan aikan kisa. Domin ko a yanzu ma da muke kawo muku wannan rahoton, akwai wani mummunar aika-aika da 'yan tada kayan bayan suka yi 'yan bindigan a yankin jihar ta Zamfara. Bada dai makaranto rahoton. Wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai hari a wani ƙauyen Kasheshi Kura da ke cikin ƙaramar hukumar Birnin Magaji a yankin jihar ta Zamfara da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Miyagun 'yan bindigan sun sace mutane biyar tare da sace shanu guda huɗu a safiyar ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 na safe. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, wato Zagazola Makama ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter wato X a yanzu, kamar yadda wannan tasha taku mai albarka Gido 24 TV ta zakulo muku rahoton. Rahotannin sun bayyana cewa harin na da alaka da wani ɗan sa kai mai suna Ibrahim Sha'ibu, wanda aka fi sani da suna Gwanda, wanda memba ne na rundunar askarawan Zamfara CPG, wato masu kare al'umma. Gwanda dai ya taɓa taimakawa jami'an ƙungiyar sa kai ta Civil Joint Task Force, wanda ya taɓa taimaka ma da mutanen da aka sace. Wannan dai mummunan harin 'yan bindigan ya jefa mazauna garin cikin fargaba da rashin tabbas dangane da tsaron rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Bayan aukuwar lamarin, jami'an tsaro sun fara gudanar da bincike don ƙoƙarin ceto mutanen da aka sace tare da dawo da shanu da aka sace. Haka kuma an ƙara tura jami'an tsaro zuwa wasu ƙauyuka da ke makwabtaka da Kashe Kura domin hana kai harare a nan gaba da kuma daƙile barazanar 'yan bindigan. Al'umma dai na ci gaba da roƙon gwamnati da ta ƙara ƙaimi Wajen ƙarfafa tsaro da tura ƙarin jami'an tsaro don kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'a. Wannan lamari yana ƙara bayyanar da irin matsalolin tsaro da jihar Zamfara ke fama da su, musamman a yankunan karkara. Yankin jihar Zamfara dai ya jima yana fama ne da irin yadda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake. Duk dai a cikin yankin jihar Zamfara, inda wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai suka yi garkuwa da mata akalla sama da mata 23 a wani hari da suka kai a jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun sace matan ne a garin Moriki da ke ƙaramar hukumar Zurmi a jihar Zamfara, yayin da suke cikin daji suna tattara itacen da za su gudanar da girki domin samun abin da za su dafa su kai baki, inda 'yan bindigan kuma suka yi awon gaba da su. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chad da arewacin Najeriya, Makama Zagazola ne ya bayyana hakan a shafinsa na X wato Twitter a ranar Lahadi 3 ga watan Agustan shekara ta 2025. Majiyoyin tsaron sun tabbatar da faruwar wannan lamari a ranar Lahadi, inda suka bayyana cewa harin ya faru ne a ranar Juma'a 2 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 1:30 na rana. A cewar majiyoyin, matan da aka sace duka mazauna garin Moriki ne, kuma 'yan bindigan sun yi musu kwanton ɓauna ne a cikin dajin da ke wajen gari. Inda suka yi musu kwanton ɓauna a cikin dajin da ke wajen gari, suka tare su yayin da suke aikin samo itace. 'Yan bindigan sun tafi da waɗannan mata zuwa wani wuri da ba a sani ba, kuma har yanzu ba iya gano inda suke ba. Bayan samun rahoton faruwar lamarin, dakarun sojoji na rundunar Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na yankin da kuma 'yan banga sun kaddamar da wani gagarumin samame don kuɓutar da matan daga hannun masu garkuwa da su. Wajen tsaron ta ƙara da cewa duk matakan da suka kamata an fara ɗauka domin ganin cewa an ceto rayuka waɗannan mata ba tare da wani rauni ba, sannan kuma a kamo waɗanda suka aikata wannan aika-aikar domin fuskantar hukunci. Lamarin ya ƙara tayar da hankalin al'ummar yankin, musamman ma dangi da 'yan uwa na waɗannan da aka sace, waɗanda ke cikin damuwa da fatan gwamnati da hukumomin tsaro za su ɗauki matakin gaggawa a kai. Wannan lamari na ƙara nuna irin yadda tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a wasu sassan Zamfara, musamman ma a yankunan karkara, inda mata da yara ke cikin haɗari a duk lokacin da suka fita neman abinci ko kuma itacen girki. Kuma a hakan ne fa ake ta bayyanawa akan cewa ana buƙatar za a yi sulhu da 'yan bindiga, kuma sannan a hakan ne fa wai 'yan bindiga suke cewa sun yi sulhu, sannan kuma a hakan ne fa wai gwamnati tana bayyana kan cewa ta sanya maƙudan kuɗaɗe ga duk inda za a samo kasuwar goma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla, alhalin kuma a yankin jihar Zamfara yake, har iyayensa ma duk an sani, sannan kuma ana iya zuwa har gurin da yake. Kuma wasu lokutan ma za ga sojoji ne da 'yan bindiga wai sun haɗu a gu ɗaya da sunan za a yi sulhu, ko da kuwa an bayyana akan cewa an yi sulhun, sai ga sun koma sun zo da bindigunsu, bai fi su ba da ƙwaya ɗaya ko guda biyu daga cikin makamansu ba, sai su koma da sauran. Wai kuma a haka ne an yi sulhu da 'yan bindiga, inda wannan al'amari ke ci gaba da dagula al'umma kai. Masu sauraron mu a daidai wannan lokacin, mun san iya kuma kuna da tarin abubuwa na faɗa kan wannan al'amarin ta'addancin da ke addabar arewacin Najeriya, wanda har yanzu dai yake ci yake cinyewa, musamman ma na 'yan bindiga, ga suna ta kashe mutane. Kuma gwamnati tana bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin shawo kan wannan matsalar, amma kuma har yanzu dai ana nan dai a gidan jiya domin ba fitar ga wannan gidan ba. Har yanzu dai hannun agogo ne na ta komawa baya. Yasa dai masu sauraro muke roƙonku da ku ci gaba da taya arewacin ƙasar ta Najeriya da addu'ar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, domin fa wannan lamarin ta'addancin ya fi ƙarfin masu tunani, ya wuce tunani, ya wuce da kuke tunani. Kawai a koma ga Allahu subhanahu wata'ala, a ci gaba da roƙonsa. Allah da ya ƙaddara wannan ta'addancin da hannun wasu a ciki, haka zalika Allah shi zai iya kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ke addabar arewacin Najeriya. Sannan mu daina tunanin cewa wai kaza kaza, a'a kaza kaza, domin fa ko da a baya kuna ta samun rahotanni akan cewa za ku ga an kama wasu, za ku samu da bakin 'yan garinku, wasu za ku samu da bakin ma mai garin garinku. To kun ga kenan fa fa a ƙaramin mataki kenan. Wasu za ka samu ma a cikin danginsu ne wani zai yi cuni a zuwa kama 'yan uwansa. Kun ga fa ƙaramin mataki ma kenan. Sai kuma kawai masu sauraro a ci gaba da addu'a kawai Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, domin wannan al'amari ya wuce yadda ake tunani. Ina roƙon Allah da Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.